باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa da yardarsa ya sake juyo da mu wannan babban masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan jiha ta Gombe, a kuma garin Gombe, a daidai wannan lokaci. Muna addu'ar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan babban malaminmu Sheikh Ismaila Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna yin addu'a ga jagorori kakanninmu na jaddada addini, Sheikh Usman bin Fodio, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello. Aikin da suka yi na jaddada wannan addini da kafa wannan daula ta musulunci, Allah mun roƙe ka ka gafarta musu, Allah ka shafa kusakuransu.
Amin.
Muna yin addu'a shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da mataimakinsa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mufti na agaji, shugabanninmu da Darakta Janar na agaji da mataimakansa, manyan limamai da ladanai da sauran mataimaka. Muna addu'a wa mai girma gwamna na wannan jiha, Alhaji Inuwa Yahaya, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya da tsaro, ka ƙara masa mashawarta na gari, ka taimake shi Allah wajen aikin da yake yi na ciyar da wannan jiha gaba. Allah ka masa gudunmawa. Allah, mun roƙe ka, Executive Council nasa ka taimake su, ka ba su kariya, ka ɗora su akan abin da yake daidai. Allah, mun roƙe ka, Speaker na wannan jiha, Deputy Speaker, principal officers da sauran 'yan majalisu na wannan jiha, Allah ka ƙara musu albarka da tsaro da kariya, ka ɗora su, ka taya su, ka taimake su wajen taya gwamna wannan aiki na wannan jiha. Da girma Chief Judge da Grand Qadi da sauran manyan alƙalai, muna musu roƙon Allah ya taimake su. Allah Maɗaukakin Sarki, kai ne ka ba wa Mai Martaba Sarkin Gombe wannan gari na Gombe da ikonka da yardarka, kuma ka ba shi jagorancin sarakunan wannan jiha. Allah ka ƙara masa kariya da tsaro da imani. Manyan sarakunan wannan jiha, Allah ka masu albarka, ka tsare mana su, ka taimake su da hakimansu da dagatansu da bulamominsu in suna da shi, da jaurakansu in suna da su duka, Allah ka taimake su. Allah, mun roƙe ka, majalisa ta jami'o'i guda uku da muke da su, vice chancellors da muke da su, provosts da muke da su, rectors da muke da su, principals da muke da su, headmasters da muke da su, Allah ka musu albarka. Allah, mun roƙe ka, attajirai na wannan jiha wanda suke cikin wannan gari da sauran garuruwa, Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu tsaro. Allah, mun roƙe ka, muna roƙonka, 'yan kasuwanninmu da suke kiri su je wannan ƙauye, su je wancan kasuwa, Allah ka tsare musu hanya, ka tsare musu abu guzurinsu. Allah, wannan ƙasa tamu ka ƙara mata lafiya da zama lafiya. Da girma shugaban ƙasa, ka tsare mana shi, ministocinsa na gari, Allah ka ƙara musu kariya. Masu neman su da fitina, Allah ka rusa yaƙinsu.
Amin.
Musamman Dr. Isa Ali Pantami, wanda maƙiya da sharri da neman fitina kullum suna neman, don sun ga Allah ya bashi imani da aiki na gari, to Allah ka turmuza hancinsu.
Amin.
Allah ka hana su cin nasara.
Amin.
Allah ka hana su cin nasara.
Amin.
Allah, addu'o'in da muka yi ya karɓa. Majalisa ma ta ce ita ba za ta yi zance a kan wannan abun ba. Allah, mun gode maka. Muna roƙon Allah, akwai mutanen da suke aiki dare da rana, su ne matanmu a gidaje, Allah musu albarka. Wannan aiki da suke yi, mu sha kunu, mu sha ruwan shayi, a samu ƙosai a taɓa, dankali in ya samu su gyara, Allah musu albarka.
Amin.
Allah ƙara musu albarka.
Amin.
Masu shayinmu da suke bakin hanya suke taimakon gorayenmu, Allah ka musu albarka. Ƙoƙarin da suke yi dare da rana, Allah ka ƙara musu ƙoƙari.
Amin.
Allah ka ƙara musu ƙoƙari.
Amin.
Bashinsu da ake ci ba a biya, Allah ƙara musu haƙuri.
Amin.
Allah ka musu taimako. Allah, masu goronmu da masu sayar da dabino da albasa da kanamfari da citta da kimba, Allah ƙara musu albarka.
Amin.
‘Yan dakonmu, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara wa wannan gari lafiya da zama lafiya.
Amin.
Waɗanda suka gina wannan masallaci, musamman Dr. wato Bello Tinka, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka saka masa da alheri. Kuma muna ƙara yin addu'a ga wasu bayin Allah wanda aikinsu taimakon addini dare ko rana. Allah, mun roƙe ka, buƙatunsu da suke da shi, Allah ka biya musu.
Amin.
Allah ka biya musu, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu.
Yau insha Allah za mu ci gaba da wannan darasi kamar yadda muka fara. Allah muke roƙo ya taimake mu, ya ba mu cin nasara ta duniya da ta lahira. إننا اليوم إن شاء الله لا نريد أن نقدم كل شيء باللغة العربية، ولكن نريد أن نلخص بعض النقاط المهمة التي تحتوي على هذه الدروس التي نتناوله إن شاء الله، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى.
آمين.
عندنا في النقطة التي نتحدثها الآن مشروعية الدفاع الذي كان يبدأ الآية في إنزال المطر وإخراج النبات ودلالتهما على قدرة الإلهية وإثبات البعث. ولذلك إن شاء الله نتناوله في 57 آية إلى 58 آية إن شاء الله. ثم نمشي على القصص التي تكون عبرة لنا ولمن بعدنا ولمن قبلنا. قصة نوح عليه الصلاة والسلام يبدأ من آية يعني 59 إلى 64، ثم قصة هود عليه الصلاة والسلام إذا أتيح لنا الفرصة إن شاء الله نجد هذه الآيات بداية من 67 إلى 72 إن شاء الله. Our brothers and sisters in Islam, as we stopped here, today we are going to reconvene as usual. So what we are going to have, the episode that is going to be carried out in the verses right from the verses 55 and 56, and then the verses 57 to 58. And then we have a two episodes if we have the time to digress, or the illustration of the glorious Quran will expatiate more, so each and everyone will get a substantial information in the glorious Quran, which is contained right from verse 59 to 64 or 63, and then we move forward to Hud. The episode was discussed also from 67 to 872, inshallah. So we pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to give us the courage and understanding and wisdom to talk and to give this interpretation by the grace of Allah. Bismillah.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
نعم.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
ثم بين فيما يأتي أن البلاد مختلفة في أحوالها مثل اختلاف الناس في استجاباتهم لأمر الله تبارك وتعالى. Malam ya ce mana summa bayyana, sannan ya bayyana fihi ma cikin waɗannan ayoyi da za su zo cewa garuruwa wato sun kasance suna daban-daban a halayensu, kamar yadda mutane suke daban-daban a halayensu da ɗabi'unsu Wajen karɓan abu na umarnin Allah. Ɗan adam yanzu duk da muka zo nan, ba wanda suka taho su 10 da hula ɗaya ko da riga ɗaya ko da wando ɗaya ko da takalmi ɗaya. Kowa da irin abin da ya masa daɗi ya sa, kuma hakan yake so. Tunda ba a sa doka ba, ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne, kuma ba a lokacin da ake aikin sandan ba ne, ko na sojan ko wani paramilitary, to kowa sai ya sa abin da ya ga masa ya masa daɗi. To haka ƙasa take, akwai wurin da in an je za a shuka abu zai kama, akwai wurin da in an je garin shukawan sai a yi hasara. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala na ce wal baladu tayyib, gari wanda yake mai kyau, al'adbu turab, wanda yake ƙasarsa fertile ne, wato Jigawa ce mai arziki, ya khruju nabatahu, tsiransa in ya tashi fita yana fita ne hasanan mai kyau, bi idni rabbihi, kuma da izinin ubangijinsa ne. Hadha, wannan misalu lil mu'min. Don haka mai imani shine za a yi masa wa'azi ya kama ya yadda. Yanzu jama'a, in ba dan wa'azi ba, taron mutanen nan inda taron haka kawai ne, da yanzu an yi wani sata, da yanzu wani an mare shi haka kawai ne ya zo ya gwambare ka ya ce wa bai sani ba. Amma yanzu wani na taka ce dan Allah kai haƙuri ka yafe mu. To kaga taro ne na masu imani, taro ne na masu son Allah, taro ne na masu musulunci, taro ne na masu addini. Don haka za ka ga mutane suna zaune a nitse, ba mai taɓa wani, ba mai cutar wani. Allah ƙara mana albarka gaba ɗaya. Don haka yasma'u al-mau'iza, yana sauraron wa'azi, fa yantafi'u biha, kuma yana amfana da wa'azin da aka yi. Yanzu ka duba wa'azin da aka yi, na ji labarin wasu masu ba da zaka sun fara, duk da dai ni ban gani ba, amma dai an ce an fara. To Allah sa, Allah sa masu ba da zakan nan sun fara. Labari dai ya zo mana cewa wani ya ji wa'azin jiya nan ya ce zai biya na shekara 3 rabansa da zakka. Allah sarki, to ina laifi tun da bana ya fitar, kaga dukansa ya ragu in Allah ya da. Allah sa ya bayar, Allah sa su bayar, Allah sa a wajen gefen nan fa, da na mutanen gefen nan ɗin ma, da na bayana ma, har da na gaban. Sun ce za in Allah ya da wannan dai daga wannan daga bana ta ƙare. To Allah sa, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah tabbatar. Wallahi za ku taimaki kanku taimako mai girma. Wallahi ranar lahira aka ce duk wanda ya ƙi ba da zakka, wani maciji ne za a sa shi ringa sararsa sai shekara 50,000. Ka san ko kunama ne a nan duniya aka ce ma za ta harbe ka kwana 3, wataƙila ranka zai ɓaci. To Allah sa a ji wannan magana. To da haka mi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. A ce mutum ya ji wa'azi ya yi aiki da shi, to shine dama ake nema. Wallahi wasu abin da yake hana su jin wa'azi su yi aiki da shi girman kai. To wanda ya girman kai kuma, awwal ma usiya bihi rabbu al-kibr, farkon abin da aka fara saba wa Allah da shi shine girman kai. Allah ka tsare mu da shi. Saboda haka kar ka duba wanda yake magana, ka duba ƙarfin magana. Ta girmi mai magana da babansa da baban babansa ma, da mahaifiyarsa da mahaifiyar mahaifiyarsa ma. Shi wanda ya magana, mai maganan kayansa ne Allah ne. Kai iyakaci abin da yake gabanka kurum kadai shine isarwa. Don haka ka duba maganar, kar ka duba wanda ya magana ɗin. Wataƙila shekarunsa, wataƙila girmansa, wataƙila gwarewarsa, duba wannan ba. Alhaƙu maqbulun wa in min jahil. Gaskiya a bakar ɓace ko da jahili ne. Wani ma ya ce kai wa min munafiqin, ko da munafiki ne, in ya faɗi gaskiya ana da da ita, ko ba haka ba? Ai shaidan ma ya faɗi gaskiya, kuma annabi ya ce ya faɗi gaskiya. In kun tuna hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Abu Huraira a matsayin shine aka ɗora lura da zakar da kai, ai ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya zo, Annabi ya tambaye shi, yaya baƙonka na jiya? Ya ce ya zo ya mun bambaki da magiya cewa yana fama da matsala da kaza da kaza, na ce masa to kai ya ƙara.
Ya ce zai dawo. Bayan ya dawo, da ya ga lalle Abu Huraira ya zai cin masa, ya ce to kai haƙuri, zan baka wata addu'a, ka ringa karatun Ayatul Kursi in za ka kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya zo ce to ya bakonka na je? Ya ce kaji kaji yadda muka je, amma ya ce mun ringa karatun Ayatul Kursi. Ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi ɗin shaiɗan ne. To kaga ashe ana karɓan magana ko shaiɗan ne ma ya faɗa, in dai ta gaskiya ce. Tun Annabi sallama ya tabbatar da cewa abin da ya faɗan gaskiya ne. To saboda haka jama'a, don Allah mu yarda da gaskiya, mu yarda da gaskiya, mu yarda da gaskiya, kuma wallahi alheri ne. Allah ka taimake mu. Don haka Allah ka mana gudunmuwa. Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazi khabutha, amma ƙasar da ta zama kule sheshe, wato wurin da yake ba daɓaro ba, ba kuma wuri ne wanda yake faƙo ne ƙau, la ya kharuju nabatahu, babu abin da yake fita na tsiransa, illa na kida, sai wahala da jin jiki, bi mushakkatin, da wahala. Wa hadha mithlun lil kafir, wannan shine misalin kafiri, ai wa'azi, ai wa'azi, ai wa'azi, sai ya bijire ya ki. To Allah ka tsare mu. Allah ya thumma qala ta'ala, sannan Allah ya ce kama bayyana bima zakara, dangane da abin da muka bayyana cikin abin da aka ambata, min annal bilada, cewa gari, mithlun nasu, kamar misalin mutane ne, min haɗayyib, akwai nagartattun mutane, mithlul mu'min, kamar waɗanda adda imani, wa min hal khabith, da kuma na banza shagirigiri boko, mithlul kafir, su ne kafirai. Allah ce kazalika nusarrifu ayat, haka ne nubayyin, muke bayyana ayoyi, liqaumin, ga mutane, yashkurun, za su yi wa Allah godiya su ƙara imani. Wallahi in kaga Allah ya tsamar da kai cikin bala'i, to kai wa Allah godiya. Wallahi akwai wani professor ne a China, bayan ya musulunta sai ya fashe da kuka. Aka ce professor, ya kake kuka? Ya ce yanzu na shekara wajen kusan 60 ko 70, na manta adadin shekarun. Ya ce ina zaune kawai ina zaman kafurci, in na tuna wannan shi yasa nake kuka. Bai daɗe da musulunta ba, kwanan ko bara ce, bara da abin nan, in sai fashe da kuka. Ya ce ashe zaman da ya kawai zaman banza yake, saboda yana zaman cikin kafurci. Duba bayan Allah da suke zuwa suke karɓar musulunci, Allah karɓi musuluncinsu.
Amin.
Allah ya dada al'amarinsu.
Amin.
Allah ya shiga cikin al'amarinsu.
Amin.
Ci gaba.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
لقد قال الله تعالى في أول السورة: وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. وعلى يجد العقول من إلى مصارع قرى عصى أهلها فحق عليهم الهلاك والدمار تصديقا للنذر، وهم من بني آدم الذي أخرج الشيطان أبويهم من الجنة، وقيل لهم لا تتبعوا خطوات الشيطان إن الشيطان لكم عدو مبين. وأنذروا انظر على أيدي الرسل واتبعوا الشياطين وأولياءه فلاقوا الشر مصير. Malam ya ce laqad qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa fi awwali sura, tun a farkon sura, inda ya ce wa kam, da yawa, min qaryatin, na daga alƙaryu, ahalaknaha, mun ka darkake su, faja'aha ba'suna, sai azaban mu ta zo musu, bayatan, suna kwance da daddare, ahum qa'iluna, ko kuma suna bacci irin na yada gajiya wanda ake ce masa ƙailula. Sannan kuma wannan ya ce wa Allah ya jiru nan abin da zai kawo ga duba hankalin mutane, ila masari, zuwa inda mutane aka koli da su, na ƙura, na alƙariya, asa ahlaha, wanda mutanen garin suka saba wa, wato su garin suka yi laifi, laifi mai girma na wannan karkara.
Wannan fa haqqa alaihimul halak, ya tabbata gare su aka hallakar da su, wadda mar, sannan aka darkake su, tasdiqan, don a gaskata linnazar, saboda gargaɗi da aka yi musu, wahum min bani Adam, su ma ai daga cin bani Adama ne, alladhi akhraja shaytan, wanda shaytan ya fitar da abuwaihim, uwayensu, miyal jannati, daga aljanna. Wa qila lahum, sai da aka ce da su, la tattabi'u khutuwati shaytan, kakku bewa wato hanyoyi na shaytan, inna shaytana lakum aduwwun mubin, lalle shaytan gare ku maki ne mai bayyana, wato mai bayyananniyar kiyayya gare ku. Wanzuru, sannan aka tsoratar da su ala aidin rusul, gargaɗin ma sai da aka aiko manzanni na Allah, wa taba'u shayatin, amma maimakon haka sai suka biye wa shaidan wa auliyahu, da masoyansa naka, falaqu sharra masir, don haka sai suka gamu da makoma mummuna. Allah ka kiyashe mu. Fa fi qisasin, don haka abin da za a karanta mana yanzu kiso shine ibratun, wanda yake abin da mutum zai tsanda ransa ya tsokaci, li hadhihi al-umma al-muslima, ga wannan al'umma ta musulmi. Tabaraka wa ta'ala ya fara ba da bi qissati Nuh, sai aka fara da kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, domin shine farkon annabi da ya wato ya fara wa'azi akan shirka da kafirci. Allah ce laqad, tabbas haƙiƙa, arsalna Nuhan, mun aiki Nuhun, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faqala lahum, abin da ya soma introduction da su da jawabinsa na farko, ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata. Wato kun san Ubangiji ya faɗi wani abu a cikin wata sura wanda yake ƙara gaskata wannan in mutum ya duba lokacin da Allah yake cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Tabaraka wa ta'ala, bisa ga munasabar wannan aya, Allah ya ce shara'a lakum min ad-din. Allah ya shar'anta ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na daga al'amarin addini ma wasa bihi Nuha, abin da aka yi wasici da shi ga Annabi Nuhu shine tauhid. Da aka faɗi Nuhun alaihi salatu wassalam, sai kuma aka ce wa ma wasaina bihi ilai wallazi auhayna ilaik, da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka.
والذي أوحينا
Malamai masu tafsiri suka ce abin da yasa aka yi ilhaƙin maganar Annabi Nuhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi Nuhu a zamaninsa shine kaɗai annabi, kuma al'ummar duka aka aiko shi gaba ɗaya zuwa gare ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabi, kuma shine aka aiko shi a dukkan al'ummar gaba ɗaya. Don haka alaƙar su ta kowanne a jama'arsa shine farko, wannan kuma shine ƙarshe na al'ummar gaba ɗaya. Wannan shine alaƙa ɗin abin da malamai suka ce. Sannan aka ce ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, ƙa'ida shine an aqimu dina, ku tsaya ku riƙe addini, wala tatafarraqu fihi, kakku rarraba. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, yayi nauyi ƙwarai ga kafirai mushrikai bisa kiran da kuke abota wa Allah, a kadaita wato manzancin kowane annabi a lokacinsa, ya dame su, suna jin nauyinsa. Allahu ya tabi ilaihi man yasha, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaɓen wanda ya so ne ya bashi annabci. Wa yahdi, kuma Allah shi yake kintsa zuwa gare shi man yunib, wanda ya koma zuwa gare shi. Don haka nan sai aka ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi, lalle mun aika wa Nuh Alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa, abin da ya fara introduction, ya fara gabatarwa magabaciyarsa shine ya ce, ya qaumi ibudullah, ya ku bayin Allah, za mu ƙara sake jaddada muku abin da kuka sani, shine ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghair, ba ku da wani abin bauta wanda yake ba Allah ba, kurum kaɗai shi za ku bautawa. Ni ina gabatar da kaina akan aikin da Ubangiji ya sa ni, ku bauta masa, inni akhafu alaikum, ni kuma kun san ni, kun san gidanmu, kun san iyayena, ni ne manzon wannan zamani da nake muku karantarwa, don haka ina jiye muku azaba ta kan muku, in abbattum ghairahu, har in kun bauta wa wani Allah wanda ba Allah ba, azabun wata azaba yawmun azim, na wani yini wanda yake mai girma, kuwa yawmul qiyama, shine ranar da za a yi tashin alkiyama, wanda duk bai ba Allah ba, wanda duk bai yi aikin da Allah ya ce ba, wanda duk ya kangare da maganar Ubangiji ya bi tasa, to ran nan zai rena kansa. Allah ka kiyashe mu. Ci gaba.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
To wa'azi wato aiki ne mai wahalar gaske. Lokacin da ɗa ya samu dukiya yana ba babansa, sai ya karɓa ya sa aljihu, ya ce yaron na akwai kirki, ai tun da ya samu matsayin nan kullum da shi muke, abincin gidan nan ma ya ɗauke, kaga motar can shi ya saya mun kaza. Haka in mutum ya samu wato sarauta, ai ta murna, ai ta murna, amma ranar da ka zo ka samu karatu, kai fa ka je kai karatun, babanka ya kai, to marar rabo sai ce ka ji yaron da ni zai koya addini, wanda lokacin wani ma saboda tsabar shakkenci a unguwar sai ce ba dan wajen zule ba ne, wa dan wajen zule. Ka ji wannan abu, ranar da aka je ɗaura aurensa a nan da keke na ajiye ma, wannan da aka je ɗaura auren, to sai me? Wai lokacin da aka je ɗaura auren uwar tasa zulai, wai da kekensa nan ya ajiye, aka shiga mota, wai aka je hamma yawo. Wa ai filiye nan muka je, ba nan wajen gidan yarinya, wajen mutanen bambur ɗin nan ba ne, ai mutane ya gaɗamce ko waje, ai da yar malam Sidi ne, ba nan wajen yar malam, a nan malam Sidi suke ba, ka je fa, ai mutanen Malala ne, ai na san babanta a Malala. Wai shi ya san, wai ya nuna wai kai din ba komai ba. Eh, Allah sauke. To shine Ubangiji ya ce ga abin da suke faɗa, suna yin wannan, ya ce to ni ina gabatar muku da kaina, domin kuskure ne ka zo ka yi wa mutane jawabi ba san waye kai ba. Ya ce inni akhafu alaikum azabun yawmin azim. Qala al malau, qala al malau, sai waɗanda suke sharifan garin, wato mutane masu daraja, min qaumihi, na mutanen wato wannan al'umma, suka ce inna lanaraka fi dalalin, lalle mu muna ganin ka cikin wata wato hauragiya, jam'u dalatin mubin, wato cikin bata ta sarari, wato mun ga abin da kake yi ya wuce inda muke tsammani. Ci gaba.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Ƙala ce ya ƙaum, ya ku mutane na, bari in gaya muku, laysa bi dalalati, ni ba wata bata da ta shafe ni ko ɗaya. Dan an ce wahidatun hiya ammu min ad-dalal wa fiha ablagu min nafihi. Don haka ya ce ni ba da wannan abin da kuke ya kore, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Sai dai bari in sake gabatar muku da ni, da na ce muku ni ina jiye muku ni, to yanzu bari in gaya muku inni walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Ubangiji wanda yake na talikai na kowa da kowa. To me za ka yi? Uballigukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballigukum, ina isar muku da saƙon Ubangiji na wanda ashi ne mai girma. Risalat, wayannan saƙonni na Ubangiji Ubangiji na, wa ansahu lakum, kuma ni mai muku nasiha ne, mai shawartar ku ne. Uridul khaira lakum, wallahi abin da nake so gare ku shine alherin nan ya shafe mu gaba ɗaya. In ya shafe mu, to wallahi abin zai mana kyau duniyar mu da lahirar mu. Amma fa sai kun fahimci haka. Amma ga wata magana, wa a'lamu, kuma ni ina sanin, minallahi, daga Allah, ma la ta'lamun, abin da ku sani ba. Ai a'lamu, ina sani, bil wahayi, da wahayin da Allah ya min, minallahi, daga Allah, ma la ta'lamun, abin da ku sani ba, min al umur al atiya, na wasu al'amura waɗanda za su zo ku ba ku sani ba. Amma ni inda kun bani goyon baya, wannan shine constituency na, wannan shine aikin da zan yi constituency na da nake ciki, nake gaya muku, domin territory ɗin gaba ɗaya ni aka ɗora wa haƙƙin ilmantar. Domin inda da wani abu da ya fi da za a ba wa ɗan adam ya yi aiki da shi ba annabci ba, to da shi za a bayar. Amma tun da kaga Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin
رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Tabaraka wa ta'ala, domin mahimmancin abin da za a ba ɗan adam baya kai ilimi ba. Ranar da mutane suka yi rashin ilimi, to shikenan komai nasu ya rikice. Allah kiyaye.
Amin.
In ba rashin ilimi ba, wai zai ce hamma? An mutum ya buɗe bakinsa sai ce a'udhu billahi. To faɗin a'udhu billahi ma ya sake yin laifi, domin aka ce wai za ta sa'aba ahadukum saddafahu. Mai ahala dai ce in mutum ya yi hamma, me zai yi? Ya rufe bakinsa. To wannan a'udhu billahi ina aka samo shi? Babu. Allah sarki, ka daina ma dalali, an gane? To ka bari, an gane? Domin duk abin da za ka yi shi in ba hujjari, to ba shi da wani amfani. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Abin da za ka yi akwai hujja, to ka ce a'udhu billahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu biyu Allah na son ɗaya, ba son ɗaya. Allah yana son hatishawa, amma baya son hamma. Har ma yana nuna cewa in mutum ka gan shi yana hamma a gurin yaƙi, to wannan jarumi ne, domin wuri ne da matsoraci munafiki cikin sai ke ɗurar ruwa sai gudawa. Amma ka ga mutum ana yaƙi yana bacci, to wannan ka masa alamar imani. Yughshihumun na'asa amnatan, haka nasin alqur'ani ce. Sai lokacin da ake cikin rigima sai bacci ya lulluɓe su, saboda tsaba sun yi imani ran nan da ɗaya ne, in ba ɗauke shi ba za a ɗauke shi gobe. Da haka ba sa ma jin tsoro, an gane ko? Don haka aka hana lokacin da liman yake huɗu ba a ga mutum yana gyangyaɗi, ba kyau. Allah sa a gyara, Allah taimake mu. Ga wani abu kuma wanda ya kamata shi ma a mu lura da shi. Kullum shi karatu ba shi da kaɗan, in aka yi shi wallahi za a gane. In dai aka yi to za a gane. Jama'a, yau nawa ne ga wata? 7 ko 8?
9.
9. Jama'a, nawa ne? Haka ne, daidai 9 ne. To da za a tambaye mu ranar da aka ga wata mutane nawa ne suka yi ashan, su ɗaga hannu. To kaga da yawa mutane ba ran da aka ga wata ba su yi ashan ba. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ko tsakiyar dare aka ce ma an ga wata, to sai ka tashi ka yi tarawihi, ko da daga kai hema ta ka zulai. Ka gane, in ma kai kaɗai ne goro ka yi, domin wannan daren ya zama watan Ramadan. Domin in ka tashi ƙidaya ranar Lailatul Qadari, Za ka wuce kana neman ta, ita kuma ta baka a baya. Domin ranar 26, to daren zai zama shine daren 27. Da yawa mutane kaga wanda ba sa yi ba, ga su nan da yawa. Eh, ga wanda ba su yi nan ba, ga su nan. Ni da an ce an ga wata ko ƙarfe 3n dare ne, sai in tashi iyalai na ce, to ku tashi mai tarawihi domin mu kidaya yau 1 ga watan Ramadan. Wa an yubayyita sa'ima, kowa ya sani ba a yin azumin watan Ramadana sai an kwana da niyya. To niyyan na washe gari ko na garin? Ma'ana ranar da ake ciki ne za ka yi niyyan koko kafin ta zo? Ai za ka yi niyya ne don wannan ranan. To an ce wa an yubayyita sa'ima, kuma ka kwanta ka ce an mu azumi he gobe. Allah sa a gyara, Allah sa a gyara. Bismillah.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi tare da Alarama Yusuf Shaibu Sambo Bauchi. Muna fatan malam Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka saba
Dama na ce ko kun yi yanke wurin da ne jawabin jiya na fata yau ko yawa a tura musu mai ta yaƙi da su wannan shaiɗanin.
Muna fatan jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Gashi yau ne kamar jiya aka fara tafsiri, to yau 9 ga watan Ramadana. Muna fata Allah ba mu ikon sanya jarin mu cikin waɗannan ayyuka da ake gabatarwa, kuma Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To a nan za ku ga inda za ka duba haramin Makka, komai tsakiyar dare aka ce an ga wata, sai a ce salatu tarawihi asabakumullah, sai a ce ku zo a yi sallar tarawihi, Allah ba ku lada. To kai ka ajiye ka ce he gobe, kuma ka ce kana neman lailatul qadari a wata ranan? Eh, sai ta wuce ka nema. To jama'a, za a gyara? Jama'a, an gane? Za a gyara? Ka san ni ba zan faɗi sunan kowa ba, balle ma wanda ya ce da shi nake. Ko za a gyara? So lissafin kawai za ka gwada ka gani shin haka ne ko ba haka ba. Tunda an ce in za a yi azumi sai an kwana da niyya, to niyyan nan dole fa ya zama daren nan ya zama wannan daren na ranar azumi ne. Ko yanzu mun ce yau 9 ga wata, to amma azumin da muka yi, amma daren nan na 10 ne a wajen ƙidaya, ko ba haka ba ne? An gane wannan? Jama'a, an gane lissafin nan? Allah sa ka a sake maimaita irin abin da aka yi da. Allah taimake mu, Allah ba mu nasara. Don haka tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan al'amari, ina isar muku da saƙon Ubangiji ne, ina muku nasiha. Don haka wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, kuma ina san abin da ku ba ku sani ba. Awa ajibtum ko?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Allah ya ce akadzabtum, shin kuna ƙaryatawa? Wa ajibtum, kuma ku yi mamaki, an ja'akum dhikrun, shin dan mai wa'azi, wa'azi ya zo muku, mau'izatun min rabbikum, daga Ubangijinku, ala lisani rajulin minkum, akan harshen wani daga cikinku wanda kuka san halinsa, kuka san mahaifinsa, kuka san mahaifiyarsa, kuka san gidansu, kuka san darajarsu, kuka san alaƙarsu, kuka san waye shi, liyanzirakum, dan ya muku wa'azi, ya tsarwutar da ku azabar Allah, in lam tu'minu, har in ba ku yi ban gaskiya ga dokokin Allah ba. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce liyanzur, ina ne, walitattaqu, Kuma ku kiyaye dokokin Allah, wala allakum turhamun, hakan ko Allah zai sa ya ji kanku. Allah ka ji kanmu. Na'am.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To ranar da ake mutum wa'azi, ranar da ake gargaɗi wa mutum, rana ce mai girma gare shi, kuma ba zai gane haka ba. An ce mara mafaɗi ya hasa, to sai zama Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya aiko a sanar rahama ta Ubangiji. Duk abin da za mu yi sai Ubangiji ya tsara mana yadda za mu yi, kuma cikin sauƙi, cikin tsari. In za mu yi alola sai mun tanadi ruwa, kaga ga sanyi, ga kwanciyar hankali. Kalmar shahada ana faɗanta amma cikin sauƙi, ba a biyan ko kobo, balle a ce sai ka biya kaza ko ka biya kaza, sai ka yi kayanka. Da ka yi kalmar shahada ka yi babban aiki. Za ka yi tasbihi, subhanallah bihamdi, subhanallah al'azim, ko ba ka da kobo sai Allah rubuta maka lada. To haka da ka ta ganin abubuwa, ka taka ka je ka gaida wani sai a rubuta maka lada, tafiyar ka lada, dawon ka lada. Yanzu muna ce a taimaki marayu, a taimaki marayu, a taimaki marayu. Faɗan da muke yi, in mun samu dama mu muka ba da wani abu, in ba mu samu ba ai mun nuna dai a yi. To wanda duk ya samu ya bayar nan, to kai ma ka samu ladan nuna, ko ba kamar da alal khairi ka fa'il, ko ba haka ba? Sannan akwai wanda suke gajiyayyu, mun san su, muna da buƙatar mu taimake su, a sasa cikin list a taimake su. Wallahi duk wanda ka taimake shi sai ya maka addu'a, in ya kuma addu'ar nan karɓaɓɓiya ce, ko ba haka ba? Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa, ko ba haka ba? Man yassara an mu'sir, wanda duk ya sauƙaƙa wanda ke cikin tsananin shi ma sai Allah ya sauƙaƙa masa, ko ba haka ba? Har hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa wanda yake kusa da shugabanni ya isar da saƙo na shugaba, wato wanda yake ba zai iya zuwa ba, to shi ma sai Allah ya isar da buƙatar sa gare shi. Saboda haka mu taimaki junanmu, Allah zai taimake mu. Tabaraka wa ta'ala ya nuna dan ya gargada da ku, fa kadzabu, ko suka kaita shi, fa an janna muka tsaya da shi, walladina ma'ahu, don da tare da shi, min al-gharq, wato cikin wannan nutsarwa aka yi fulfulki a cikin wannan wato jirgin ruwa, markaba, safina, wa garqna alladhina kadzabu bi ayatina, sannan muka nutsar suka kaita da ayoyin mu da tufana aka mamaye duniyar da ruwa gaba ɗaya. Innahum kanu qauman amin, su wa'annan mutane sun zama amawa, makatattu anil haqi, jama'amin yuqalu am idza kana a'ma basira. In mutum ganin sa bai da wani amfani da cewa ya maka. Allah kiyaye, Allah ya tsare mu, ci gaba.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
So da haka bayan an gama wannan darasi sai aka nuna mana kuma wata babbar magana, wato wanda duk bai san kansa ba bi umurin al'amura wa ma sannan ya makanta albasar a gani wal fitrati da kuma hali na halitta. Idza fasal in ta ɓaci to la tufakkar, naka kwakwalwar mutum in tarkice ko tunani mai kyau ba, wala ta tadabbar, kuma ba ta tsokaci balle ta lura akan al'amari. Lam yu'minu, ba za su ma ban gaskiya ba bin rasuli da manzo. Dan haka fa waqa alaihim sai ya auku gare su aqibatu, wato aqiba adamul istima'i, na rashin jin wa'azi da ba sa yi, har ya kai su ila wannan inzar, wannan gargaɗin da aka yi bai amfani su ba. To bayan wannan sai Allah ya ce warsalna ila Ad, kuma da Adawa alule, wato na farko, akhahum Hud, dan uwansu Hudu, sunansa ana ce masa Hudu, an gane ko? Bi nafsin risala, da irin wancan manzanci na kaɗai ta Allah, allati arsalna biha Nuhan, wanda muka aika wa Nuhu alaihi salatu wasalam, ila qaumihi, ga mutanansa. Qala Hud, Hud ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta Allah, wahdahu, shi kadai, malakum min dunillah, malakum min ilahin, ba ku da wani abun bauta gairu wani sa, afala tattaqun, shin ba ku ji tsoron Allah ba? Takhafun, haka khafuna, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tu'minu, ku yi ban gaskiya. Qala al malau.
الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
To maganan miyagun mutane da mutanen banza to ba ta canjawa daga wannan lokaci zuwa wancan lokaci. An ce millatul kufri milla wahida, hanyar kafirci hanya ɗaya ce, kamar yadda hanyar addinin Musulunci hanya ɗaya ce. To saboda haka in ya tashi zai magana da wanda yake na da, na da can can, da na can can, da na yanzu, in sun tashi magana, magana ɗaya za su yi ta kafirci mummuna. Ba wanda bai sani ba, an ce Musulunci, a ce mutum wai fundamentalist, da ana ce mutum wai nominal Muslim, fundamentalist. Aka ga wannan duk bai damu Musulmi ba, sai aka da aka ce to yanzu me za a kira shi? Sai aka ce terrorist, irhab. Kuma har da Larabcin ma sai a ce wa irhab. Kai da ake bata maka addinin ka da jama'a kawai, kuma kai ne kake nemo a ce ai irhab ne. Jama'a, an faɗi wannan wa Musulmi ko ba faɗa ba? Shin waɗanda suka faɗa ɗin nan ba su ne terrorist ɗin ba? In ba mu yadda ba ma, ga misali guda uku takaitattu da mutum zai gane su ne terrorist. Jama'a, da ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amerika, wacce ƙasa ce ta tashi ta kawo gudunmawa na a da hankali a Nijar? Dole za ka ce sai dai ƙasar Amerika, amma dai ba za ka ji wata. Yanzu Pakistan, tsakani da Allah, akwai inda ta je ta tsokani faɗa? Pakistan ma kawai, mu ɗauki Pakistan, akwai inda ta ɗauke ni faɗa? Amma Amerika ta shiga Iraki ko ba ta shiga ba? Ta shiga Afghanistan ko ba ta shiga ba? Ta shiga Libya ko ba ta shiga ba? Ta shiga Syria ko ba ta shiga ba? Ta shiga Somali ko ba ta shiga ba? Kai, wannan ma magana kwanan nan ma ta Chadin nan an ce ta shiga. To wane ne terrorist? Su ne ko kuwa ba su ba? Amsa, su ne. Afghanistan, Rasha ba ta shiga ƙasar sai da ta shekara 10, sai da ta ga ba arziki sannan ta fita ba. Shekara 10 Rasha tana cikin Afghanistan tana yaƙi da ita, sai da ta ga ba sarki sai Allah, kuma hakan ne dama, sannan ta fita. Haka ne ko ba haka ba? To su waye terrorist kenan? To jama'a, wai amma wayannan mutanen da sai su faɗi magana, wai kuma kai kana zaune a nan wai kana goyon bayan su. Wai har a faɗa wa ɗan uwanka a ce maka terrorist, kai ma ka ce a fitar da shi, kada ya zama minista, kai ya kaza. Alhali wayannan mutanen ba su ne ɗaya daga cikin manyan sarakunan nan ƙasar. Bari in gaya muku sunansa ne, ba zan faɗa ba, amma a gaban Sheikh Ismaila Idris ya faɗi wannan magana, kuma Allah ya sani Da gaske na faɗa, ina tabbatarwa don ina zaune yake gaya malam wannan magana. Wanda daga cikin manyan sarakuna ne aka kai shi wata ƙasa a Turai, ana duba jikinsa. Bayan ana duba jikinsa sai aka sa shi a cikin wata kwalba. Da ya fito sai suka ce baka mutu ba, sai ce ban mutu ba. Suka ce aka yi baka mutu ba. Wallahi tallahi wannan sarkin haka ya faɗa a gaban Sheikh Ismail Idris. Duk za su tafi, shi ya rasu, shi ma sarkin malam ɗin ya rasu, ni ma ɗin wata rana bana nan. Amma wannan magana an yi ta. To in ba mutum ya shirya sharri ba, ya za a sa ka a kwalba aka fito ka ce me yasa baka mutu ba?
Dama yi niyyar kashe shi kenan.
Yace Allah gafarta malam, sau biyu ana sa ni a kwalban nan kuma sai Allah fito da ni ba mutu ba. Na biyu suka sake cewa baka mutu ba, ce ba mutu ba. Azzalumai, azzalumai, Allah tona musu asiri.
Amin.
Allah ka buɗe mana haramin Makka.
Amin.
Allah ka buɗe haramin Makka. Allah ka buɗe haramin Madina. Allah ka buɗe haramin Makka da Madina. Allah, duk wanda suka cuce mu, suka hana aikin haji don neman buƙatar kansu, Allah ka tarwatsa su.
Amin.
Allah ka hana su cin nasara.
Amin.
Allah ka ɗora musu bala'i.
Amin.
Allah ka hana su abin da suke nema. Haba mala, haba mala, haba mala, haba mala. Wallahi wannan addinin ya fi ƙarfinku, nan gani nan bari, wallahi ba za ku iya da musulunci ba. Wallahi kafin Allah ne, Allah ne ce mu yi shi, kuma za mu ci gaba da yi har sai ranar da muka kwanta a kan ƙasa. Wallahi musulunci gaskiya ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini kurum a wurin Allah shine musulunci. Wanda duk wani abu ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Haba malam, wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Corona ta ƙare.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wannan ayan ma ko ba fasata ba, kowa ya ji irin zafinta. Amma malam, Allah ka taimake mu. Allah tabaraka lokaci yayi? To an ce lokaci yayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salam ala al mursalin. Alhamdulillahi alamin.
Allah saka da alheri.
Daga bakin Sheikh Abdulbasir Abdulmumin tare da Hafiz Yusuf Ibrahim Zango Bauchi, da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah a nan muke tsayawa, amma akwai tambaya guda ɗaya da malam zai amsa insha Allah kafin
Kama Alhaji Sa'idu.
Sai addu'a.
Alhaji Sa'idu.
Yake cewa assalamu alaikum. Bayan gaisuwa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malami ɗan kasuwa ne. Wata rana zan rufe shagona sai na ga wani kwali wanda akwai
Alhaji Sa'idu, yaushe za ku zo mu ɗan shirya ɗan program ɗin ziyarce-ziyarcen ko kuna tsarawa mu zo mu gani?
Da yau na zo aka zo da takardar ma in zo mu nuna ma.
To.
Ko ba su ba, amma don Allah.
To an sun gama sai ku kawo.
Za mu zo gobe.
To, na'am.
Haka wanda mai tambaya na cewa shi ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Wata rana ya zo yana rufe shago sai ya samu wani kwali.
Na'am.
Wanda akwai kaya a ciki, akalla ya kai wata 6 yanzu da faruwar abun.
Na'am.
Amma kuma har yanzu ba wanda ya nemi wannan kaya da cewa nashi ne.
Na'am.
To shi yake cewa shi ya zai da wannan kaya?
To, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa ga abin da ya faɗa ya ce arif isafaha wa wika'aha sanatan. Ana so irin wannan abu in ya faru sai mutum ya sanar tsawon shekara. Yanzu saura wata 6. In ya cika shekara ba a samu mai shi ba, to aka ce a ɗauki hanya mataki guda biyu. Mataki na farko, ko ka sadakar, ko ka yi amfani da shi, in mai shi ya zo an masa sadaka. Amma in ya dawo ya ce yana buƙata, sai ka biya shi, kai sadakar ta koma hannunka.
Wannan shine abin da malamai suka ce, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Akwai bawan Allah da ya kawo ₦5,000 sadaka a sanya shi addu'a. Akwai kuma Marayu na jihar Gombe suna ƙara sanar da bayin Allah cewa ƙofa tana buɗe na neman taimakon kayan abinci ko kuɗi ko tufafi wanda yake sabo da ma wanda an riga da an yi amfani da shi kuma mai kyau ne wanda zai saku.
Allah masa albarka, Allah sa.
Saboda haka sai a tuntuɓi shi sakataren kwamiti ɗin, Hafiz Adamu Mijin Yawa, shugaban matasa na jihar Gombe. Sannan haka makalla wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, ina wa malam addu'an Ubangiji ya ƙara wa malam ɗaukaka. Ina roƙon malam ya ja hankalin 'yan social media namu da su lura da hotunan da suke posting a social media, domin akwai hoton wata baiwar Allah da ta musulunta, Maryam, kuma aka haɗa hotonta da malam cewar ta musulunta. Hakan zai ba da ƙofar haɗa sharri kamar yadda abokanan gaban musulunci suke nema. Saboda haka yana buƙatar malam a ja hankalin 'yan social media a kan wannan."
To alhamdulillah, wannan an musu magana, ina fata sun ji. Allah ya taimake mu, domin yana da kyau in mutum ya yi abu sai a saurara a gani, inda ga wurin gyara sai a gyara. Allah ya taimake mu.
Allah saka da alkhairi. Sai sanarwa, shugaban malamai na unguwar Bolari ta Yamma yana gayyatar kwamitoci da jagororin anguwa zuwa mitin wanda za su gabatar gobe in Allah ya kai mu a masallaci bayan sallar asuba a masallacin Adamu Jumba ko kuma masallacin Alhaji Ibrahim Mai Awaki. Duka dai ana kiran wannan masallaci din da haka. Muna fata Allah ya kai mu ya ba da iko. Sa'annan Gombe ta Kudu tana gayyatar dukkan shugabannin malamai, shugabannin gudanarwa da dattawa da matasa da 'yan agaji bisa ranar Alhamis gobe kenan insha Allah, da misalin ƙarfe 10 na safe a makarantar Raya Islam da ke hanyar Pantami. Allah ya kai mu ya ba da ikon halarta. To, masallacin Alhaji Ali Mai Jama'a gobe da asuba, Jeka da Tafi Kudu, su ma ana gayyatar 'yan kwamiti su je akwai mitin da za a gabatar in Allah ya kai mu. Aka makalla wannan takarda kuma ɗaliban JIBWIS ne suke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadu, amin. A madadin ɗalibai na SS3 waɗanda suke karatu a makarantar JIBWIS Islamic Science Secondary School Gombe, suna barin addu'a Allah ya ba su sa'a a jarrabawar da suke fuskanta na SSCE da kuma JAMB. Allah ya ba da sa'a, Allah ya mayar da malam gida lafiya.
Allah taimake su.
Sauran al'umma gaba ɗaya.
Allah taimake su ya ba su nasara.
Akwai wanda yake cewa akwai ƙanwarsu tana fama da rashin lafiya.
Allah warkar da ita.
Addu'a Allah ya ba ta lafiya. Sai wanda yake cewa shi ɗan agaji ne, yana neman makaranta ta NDA, a sa shi cikin addu'a.
Allah taimake shi, Allah ba shi ya masa.
Sai wanda ya ce an tsayar musu da albashi a FUK, Federal University Kashere da ke na tsawon wata 3, shi ma suna neman addu'a, a sa su addu'a. Allah ya fitar musu da
Allah ba su.
Wannan kuma yake cewa akwai wadda take naƙuda tsawon kwana 3 yau kenan.
Allah sauke ta lafiya. Allah sauke ta lafiya.
Sai shugaban gudanarwa na Gombe Local Government shi ma ya ɗau tsawon satuttuka kamar 3 ko sama da haka yana asibitin Baba Didi, shi ma yana buƙatar addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Allah warkar da shi.
Sai kuma wanda ya ce yana gidan haya kuma ya yi ritaya, ba a ba su kuɗin sallama ba, kuma za a sayar da gidan. Yana roƙon idan akwai wanda zai iya saya, da Allah ya taimaka ya saya sai ya ci gaba da haya kafin kuɗinsa su fito. Sannan kuma 'yarsa ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Sa'annan sai sakataren malamai na Ogun, ɗazu nan suna sallar isha'i aka sace masa mashin, saboda haka shi ma a sa shi addu'a, Allah ya bayyana wannan mashin. Sai kuma wanda yake cewa yaro ne wato ya biye ma abokai ta hanyar shaye-shaye, shi ma a sa shi addu'a, Allah ya dawo da shi kan hanya.
Amin.
Sai wannan kuma ya ba da alƙur'anai guda 36, ya ce a sanya iyayensa a cikin addu'a.
Allah musu albarka, Allah ji kansu, musu ɗan masa da Allah.
Kuɗaɗe masu yawa a Kano, yau tsawon
Allah ba su lafiya.
Sanya su cikin addu'a.
Allah ba su.
Sai na ƙarshe, Alhaji Malami Kafinta, wanda yau sati kenan Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allah ji kansa. Allah gafarta masa. Allah ya gafarta.
Wanda zai zo ya rufe wannan taro da